Mutum yana cutar ka amma ka kasa rabuwa da shi. Me yasa? A rayuwa akwai wani irin yanayi da mutane da yawa suke ciki amma ba sa gane shi. Kana tare da mutum amma wannan mutumin yana cutar da kai amma ka kasa rabuwa da shi. Yana ɓata maka rai, yana sa ka kai kuka, yana rage maka daraja, amma duk da haka ka kasa rabuwa da wannan mutum. Me yasa? Da farko dai zan ce saboda sabo ne. Don sabo sosai yana rawan gani a cikin mu'amalarka da mutum. Idan ka saba da mutum, zuciyarka tana jin kamar rayuwa ba za ta iya yiwuwa ba dole sai da wannan mutumin. Ko da yana cutar da kai, ka riga ka saba da shi. Kasancewa wannan sabon yana da ƙarfi sosai fiye da yadda kake tunani. Sai kuma abu na biyu, tsoro. Kana tsoron kar ka zama kai kaɗai. Wasu mutane ba sa rabuwa saboda suna tsoron kar su zama su kaɗai. Amma saboda suna tsoron zama su kaɗai shi yasa suke biye wannan mutumin, suke kuma ɗauke duk wasu wulaƙancin da wannan mutumin yake yi. Sai kuma ƙauna mai makanta, wato blind love kenan. Wato idan kana son mutum sosai ko idonka makancewa yake yi. Mutum ya daina ganin gaskiya, kana ganin in wani ya ce ga laifinsa ma haushinsa kake ji. Gani kake duk abin da ya gaskiya ne. Wannan yana daga cikin haɗari sosai. Sai kuma tunanin canza mutum. Mutane da yawa suna zama cikin wahala saboda suna tunanin cewa su canza mutum. Sai wani mutum fa inda kuka san dutse haka yake, ba za ka iya canza shi ba. Amma gaskiya ita ce mutum baya canzawa sai da kansa. Ba kai za ka tilasta masa ya canza ba. Lokacin da ka riga ka saba, emotional investment kenan. Na riga na ka riga ka riga ka jefa kanka akan soyayya ko kuma wani abu wanda har baka ma jin me ake yi. Wannan tunani yana ɗaure kai har ka manta da lafiyarka. Amma gaskiya ita ce ba duk wanda kake tare da shi ne ya dace da kai ba. Yana raina ka, baya mutunta ka, baya baka farin ciki, kullum kana cikin baƙin ciki. To ka rabu da shi mana, dole ne? Dole ne sai ka zauna da shi? Dole sai ka yi rayuwa da shi? In ba da shi dole sai ka da ka san shi ne? Ka rabu da shi mana. Kowa ya kama gabansa, kowa ya je nemi na kansa. Kana zaune Allah zai baka wanda ya ninka shi. Sai ma daga baya ma za ka dinga tunani. Kai, wannan ma ina ma ya kai aji na ma na zauna ina kula shi, wannan ƙazami ma gashi ma ga yanda yake, irin wannan abun, kun gane ai. To Allah ya sa mu dace. Ku yi sharing, ku kuma following. Na gode.